Masu saurare, Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci daga sashen Hausa na Randawa Media Concept tare da haɗin gwiwar Rediyo Haɗin Kai da ke Ɗan Isa Maraɗi, Jamhuriyar Nijar. Za mu gabatar muku da shirin labaran duniya. Sunana Isa Randawa tare da abokiyar aiki na Zainab Suleiman. Da farko ga kanunsu.
An gano dalilin da yasa sojan da ke yakar Boko Haram a yankin Arewa maso gabas ya kashe kansa.
Farashin kayan abinci sun fara yin ƙasa a wasu kasuwannin jihohin Najeriya.
NLC ta sanar da ranar fara zanga-zanga.
To yanzu ga labarin bi da bi. Rahotanni sun ce farashin kayan abinci sun fara sauka a kasuwanni. A yankin Kaduna da Katsina hatsi sun rage tsada a kwanakin nan. Hakan na zuwa ne bayan an fara cire kayan amfanin noma na damina. Masu sai da hatsi da dillalai sun tabbatar da cewa buhunan kayan gona suna rage kuɗi a wasu manyan kasuwannin hatsi da ake da su. Ana zargin hakan dai bai rasa alaka da sabon hatsin da suka fara shigowa sakamakon girbe kayan amfanin gona da manoma suka fara yi. Ana yin cinikin hatsi a waɗansu kasuwanni da ke cikin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa ta jihar Katsina. Sannan kuma a kasuwar Babbar Ruga buhun gero ya tashi ne akan naira 14,000 akasin naira 26,000 da aka saida shi a makon da ya gabata. Haka zalika buhun masara ya rage kuɗi yanzu daga naira 23,000 an koma sai da buhun kan naira 20,000 kacal. A waɗannan kasuwanni ana saida sabuwar masara wacce ta shigo gari a kimanin naira 14,000.
An gano dalilin da yasa sojan da ke yakar Boko Haram a yankin Arewa maso gabas ya kashe kansa a ranar Alhamis da ta gabata. Sojan ya shiga garin Damaturu inda ya siyo waya wacce daga bisani aka gano ta sata ce kuma ta wani babban soja. A gaban jama'a babban sojan ya ci mutuncinsa yayin da wasu suka naɗi bidiyon lamarin, hakan ta sa ya kashe kansa. Jaridar ta gano cewa sojan mai mukamin Lance Corporal Victor Ajemiran ya kashe kansa bayan wani babbansa ya zarge sa da laifin sata a gaban abokan aikinsa. Wani abokin aikinsa ya tabbatar da hakan. Ajemiran ya kashe kansa bayan ya mika wata wasiƙa ga shugabansa wanda za a baiwa babban sojan da ya tozarta shi. Wata majiya ta tabbatar yayin da ta nemi a ɓoye sunanta. Wasiƙar ta kare kai ce wacce sojan ya ba da domin bayanin cewa ba shi da hannu a cikin satar. Premium Times ta gano hakan. Abin da ya faru shine marigayin ya je Damaturu da ke jihar Yobe kuma ya siyo wayar da aka taɓa amfani da ita. Majiyar ta ce a rashin saninsa an saci wayar ne daga wani babban soja a Damaturu.
Ƙasar Saudiya ta amince da dawo da aikin umara, amma bisa sharaɗin bin matakai uku domin kiyaye ɓarkewa ko yaɗuwar cutar COVID-19. Za a fara dai da matakin farko a ranar 4 ga watan Oktoba, sai mataki na biyu a ranar 18 ga watan Oktoba, inda mutane 6,000 da kuma 40,000 za su rinka yin ibada a kowace rana. Mataki na uku zai fara a ranar 1 ga watan Nuwamban shekarar 2020 da mutane 60,000 a kowace rana, da wannan ake shawartar jama'a su yi rijista da wuri. Hukumar gudanarwar ƙasar Saudiya ta sanar da cewa za ta bi matakai wajen janye dakatar da yin umara a Saudi Arabia da ta sanya sakamakon barkewar annobar coronavirus. Ministan aikin hajji da umara Muhammad Saleh Benten ya ce za su ci gaba da ɗaukar lafiyar al'umma akan komai, kuma ma'aikatarsa na duba matakai uku na dawo da ibadar.
Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta sha alwashin yin zanga-zanga akan ƙarin farashin man fetur da lantarki da gwamnatin ta yi a ƙasar. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Ayuba Wabba ne ya bayyana hakan mintuna kaɗan bayan fitowa daga taron majalisar zartarwa na ƙungiyar da aka yi a Abuja. Comrade Wabba ya ce dukkanin shugabannin ƙungiyoyin na jihohin Najeriya 36 da na Abuja sun amince da fara yin zanga-zanga daga ranar 28 ga watan Satumba. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ce ba za ta fasa zanga-zangar da ta shirya yi ba daga ranar 28 ga watan Satumba shekara ta 2020 bayan gwamnatin tarayya ta ƙi mayar da tsohon farashin man fetur da lantarki a ƙasar. Shugaban NLC Ayuba Wabba ya ce ƙungiyar za ta gudanar da zanga-zangar da ta shirya yi mako mai zuwa bayan fitowa daga majalisar zartarwa ta ƙungiyar da aka yi wa Abuja.
Ya ce shugabannin jihohi 36 ne na ƙungiyar da na Abuja dukkaninsu sun amince da yin zanga-zangar.
To duka duka ƙarshen labarun duniyar kenan. Kafin nan, a madadin abokiyar aikina da muka gabatar da shirin a wannan lokaci, Zainab Isa Suleiman daga jihar Kano Daban, Najeriya. Daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept, haɗin gwiwa da rediyo haɗin kai da ke Maraɗi a jamhuriyar Nijar. Kada ku manta, za ku iya samun shirye-shiryenmu waɗanda suka gabata da ma waɗanda za mu yi a nan gaba idan aka ziyarci YouTube channel ɗinmu aka rubuta Duniyar Labarai. Sannan kuma za ku iya ziyartar mu a fejinmu na Facebook. Idan kuka shiga Duniyar Labarai, za ku samu labaranmu da zafi-zafi da zarar mun ɗora. Isa Sani Randawa ke cewa mu kasance lafiya.